العالمين إنك حميد مجيد. نعم، مرحبا مرحبا مرحبا. Naka ne? Naka ne? To, na wajen kalmar sani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وآله الكرام ومن والاهم بإحسان من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، قد غرورقت عيناي دموعا وأنا أقرأ كلام هذا النكرة المجهول. Idona ya cika da ƙwalla sadda nake karanta maganar wannan nakira wanda ake cewa cikon gari a lamba, mai suna Mansur Mahmud Imam, wanda je na kawo muku irin samfurin maganganun da yake hatta akan malaman nasu na salafiya, riƙasta ta kai su ma bai bar su ba. To ya kuma ga malaman na sunna, ya kuma ga karkatacce kukar tasu ‘ya'yan manzan Allah. Lallai na yi ƙwalla mutuƙa shafaƙatan ala ha'ula isada, don jin kai da tausayawa waɗannan shugabanni ahli baitin nubuwa al-athhar alaihimus salam, haisu anna sukutahum ala hadha al-baghi alladhi zalamahum ayyama zulm wa sharrada bihim wa bima hawlahum wastabadda bihim min ghairi rahma, la yakfi sukutuhum ala hadha adh-dhalim hatta yuqalabu bitarahumi alayhi. Abin da yasa ni tausayi yadda ta kai ga haddin yin kuka, yadda waɗannan manya suka tozarta, tozartar da ta kai wai su ambaci wanda ya zalunce su su kawaici, wanda ya karkashe su su ambace shi tare da yin shiru ga biran abin da diye musu, wanda ya tarwatsa su, wanda ya mamaye haƙƙinsu ya danne, ya tarwatsa masoyansu a duniya, sunansa ya zo wani dalili ya sa su faɗi sunan ba tare da sun ce uffan ba su wuce, shi ma laifi ne. Uffan ɗin nan ba na su rama ko su numfasa ko su huce ba, kawai na girmama shi ake tunanin su yi. Ana cazar su da laifin rashin girmama shi a ambato tare da duk wannan abu ne. Akwai girmama da ta wuce su wuce salin alin su ambace su su yi shiru. Akwai tozarta da kaskanta da ta kai wannan. To shi ma wannan ɗin kaskancin ana ga ɗaukaka ce da ya kamata a rasan musu da ita, a lazumta musu wani ladabin fiye da wannan da suke. Ana son idan sun faɗe shi hatta yi ɗalabu bi tarahumi alai, sai sun masa tarahumi rahimahullah, bal tarahumu alaihi fi haqqi la yusawi shay'an. Kai su ma ce rahimahullah aka ce ai ba su yi ma ladabi ba game da girmansa da darajarsa. Hiyala ma alai min haqqi hadha zalim al-bagi hatta yataraddu alai. Dan sun ce masa radiyallahu anhu tukuna rahimahullahu, nan ma dai laifi ne, sai dai su ce radiyallahu anhu na godiya bisa daddatsa kakanninsu da tarwatsa masoyansu da talautar da su da ƙasƙantar da ambatansu, ta kai ga suna ɓoye nasabarsu saboda kisan da ake musu. Su ce mai radiyallahu, amma ce kamar sa za su ce wa rahimahullah, sai dai su ce radiyallahu anhu.
Ana nan gaba kuma za a ce zai ce mai alaihi salam. In ma wataƙila ba ta kai ga a ce subhanahu wa ta'ala za su ce masa ba. Ha? To mutumin da aka ce rashin yabansa shirka ne, to ako ba ce subhanahu ba, abin da ake gaya masa ke. In baka yabansa kai mushriki ne, in baka kaunarsa kai mulhidi ne, in baka kaunarsa kai zindiki ne. To a shirka me rago? Ni da sani na babu wani ba a duki ba Allah ba a ce rashin ƙaunarsa shirka ne, to ban san wannan mahaluki ba, sai dai mahalicci kawai. Wa zalika fi muqabil ibahati la'ani asasi sulalatihim. A muqabilin me za su ce radiyallahu anhu? A muqabilin su kuma radda duk ake faɗar ra'asu sulalatihim, wanda shine asalin ɗaukakar su da alfaharinsu, za a ambace shi da la'ana shi kuma akan idansu, yayin da su kuma ake buƙatar in sun ambaci wanda ya tozarta su su ce masa radiyallahu anhu, a faɗi kuma nasu shugaban a ce masa la'anatullahi alaihi. Wa tawsiqil la'inina sabina li jaddihim alladhi huwa manatu izzihim wa fakhrihim. Su ga sunayen waɗannan masu la'anta da masu zagi a cikin lissafin amintattun marwaitan hadisan kakansu, a gunsu aka yadda a karɓi saƙonnin annabi. Masu neman ka da rai ko ba rai, in sun sami ka ba rai haka suka fi so, in sun sami ka da rai su raba ka da shi. Ya zama na kuma abunsu aka yadda a karɓi saƙon kakanka wanda shi ne mai wannan magana, kai da ya haifa ba ka da haƙƙin tsoma baki a hadisansa. Kuma ƙarara hujjar shi ne kai jikan mai magana ne, shi yasa baka da haƙƙi ka sa baki a abin da aka ruwaito daga gare shi. An soke ma lasi, baka da lasisin yin sa baki abin da za a ruwaita daga gare shi. Waye zai magana? Wanda yake karkashe ku, ya karkashe yake karkashewa da masu la'antar. Fi nasma'u lil munawin lahum bil wuqu'i fi ma yusma wa kayfa ma sha'u yusmahu lahum kayfa ma sha'u wa aradu. Wannan shine abin da yasa ni ƙwalla. Waɗannan bayan Allah ne suka yi, an halatta mutuncinsu, an halatta rayuwarsu, an halatta lafiyarsu, an halatta dukiyarsu, an haramta musu tsoma baki a hadisan kakansu, an haramta musu haƙƙi a addinin da aka haifa a ɗakinsu, an tattara bare kan addinin, maƙiyan addinin da kakan nasu da ya zo da addinin, an danka addinin a hannunsu da ƙarfin tuwo. Kuntu min ajli taqasil haqa'iqi kaseeran ma tasaffatu kutubal jarh wa ta'dil. Irin wannan dalili yasa na dinga yawaita bincike a littattafan jarhi da ta'dili na malaman hadisi wa sabu tarajumi wa siyari, da littattafan malaman tarjama da tarihi, saboda daɗa gane me yake faruwa. Jarhi da ta'dili daban, kutubu siyar wa tarjama daban, to amma suna ƙarfafa juna, suna sharhantar juna, ba za ka fahimci ɗayansu ba sai ka binciki ɗaya. Fa qallama tadarraktu li tarjamati ahadi hadhihi dhurriyyati al-mutahharati al-mazluma illa wa asartu ala mazalima jadida tamma ilhaquha bihim. Duk sadda na ƙara zurfafawa a binciken littattafan siyaru da tarajimu Da malaman jarhi da ta'adili mamaki na karuwa yake, domin kullum na tsintar sabon abu da ajiya ban san shi ba, da abin da ma a tunani na bana zaton zai yiwu sai in gan shi. Na gantar da abu in kasa gaskata kaina, kai haka ko yake, in mutsike ido in kuma karanta shi, sai in gama daɗa fitowa fiye da abin da nake na gani a baya. Ƙarshe dai kana ƙwalla, wani lokacin ma kana hawaye, haka za ka ja layi kauce. An rubuta abin da duk zai yi yayi. Inda ma ra'aitu duna ibn Taymiyata fi minhaj al-bid'a, a sadda nake raddin maganganun Ibn Taymiyyah na minhaj al-bid'a, sai na yi karo da maganganunsa akan littafin nan masananne mai suna Nahjul Balaga, allazi allafahu zalika Sharif al-Husaini, wanda marubucin wannan littafi na Nahjul Balagha sharifi ne jikan al-Imam al-Husayn. Sunansa Muhammad ibn al-Husayn ibn Musa ibn Muhammad ibn Musa ibn Ibrahima ibn Musa ibn Ja'far ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, min halilatihi sayyidati nisa'il alamin Fatimah az-Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shine nasabar marubucin wannan littafi zuwa kan manzon Allah, kuma alkunyarsa Abul Hasan, laƙabinsa Ar-Radiyu, Ar-Radi, Abul Hasan Ar-Radi shine laƙabinsa da alkunyarsa. To maganganun da na ga Ibn Taymiyyah wajen kaskanta littafin da marubucin, a lokacin ma ni ban san sharifi ba ne. A irin bin da nake an bi an faɗa magana zan bi in gaya abin yake. To a nan na samu sharifi ne, ga nasabarsa. Bazal hadal sibdu juhdan kabiran. To wannan yasa ma sai a lokacin na nemi Nahjul Balaga a wancan lokacin, saboda ganin magana Ibn Taymiyyah ta bi ta kai. Kafin in gama ganganun Ibn Taymiyyah kan Nahjul Balagha, ni na zaci ma littafin na kwanan nan ne, ban zaci tsohon littafi ba, saboda yanayin sunan nasa ya fi kama da suna mu'asirin suna Nahjul Balagha, irin Albalagatul Wadiha, irin waɗannan sunan na kin ne. Sai na ɗauka irin yan shi a zamani ne wani. To da na gan shi a Minhajus Sunna ko Minhajul Bid'a, sai na yi mamaki, ashe tsohon littafi ne. To wannan sai sa ni neman littafi, na duba shi, na ga littafi ne cike da hudubobin imami da wasiƙunsa da karuruwan maganarsa da wa'azuzzuka, yana ɗauke da lugogi masu tsaurin gaske, masu tsanani fiye da Maƙamatul Hariri. Kuma za ka iya tadaribi na profesa Arabiya a cikinsa, za ka iya darrabar da profesa, ba dokta ba, ba daktor za ka intaji ba a cikinsa, za ka iya intajin profesor a lugar Arabiya da uslubi badi'i a ciki. Ya tarkata al'amura na Arabiya mutuƙa da gaske. Wannan yasa na koma tarjamar marubucin, sai na samu sharifi ne. Sai na ga iya abin da ya yi shine ƙoƙarin tattara wa'azin kakansa da karuruwan maganarsa da wasiƙunsa da ire-iren waɗannan, ya yi rubutu a kai. To ya zamana ya farma wannan littafi. Jama'a min gurar hikami jaddihi al-Imam Amir al-Mu'minin, ya tattara hikimomi masu yawa a littafin na Maulana Amirul Mu'minin alaihi salam, wa jawami kalimihi wa raqa'iqi mawa'izihi wa ra'aytu Ma qabalahu bihi Ibn Taymiya fil ihanati li hadhihi dhurriya. To wannan sai ya sa ne mamakin kaskantawar da yayi wa marubucin da tozartawa da yadda nasabta shi da jahilci kal'ada. Ga nasabar tasa kamar rana zuwa ga manzon Allah. Waj'al kadhalika likitabi taqyiman la yattafi'u an mustawa kutubil asadir. Kafin duba shi nan yadda ya magana kan littafin, to ko magana jari ta fi wannan littafin a yadda zaka ɗauka ba zai kai darajar littafin tatsuniya ba. Wa hikayatu kaitu wa kait, kaitu wa kait shine ta zo mu jita. Wa akbaru ma stadalla bi ala mawqifihi hadha, abin da yasa na ɗauko muku wannan zancen, ina son zan ba ku misali kan irin yadda duk girman malami, duk baiwar da Allah mai, muddin suka ga yana ɗauke da nasabar Sayyidi Ali, to sun san da za su ruguje shi a kyankyame shi yanzu a daina maganarsa. To ta na gani ta faru kan wannan, shi yasa yanzu a wajen saba misalin abubuwan da suka sa na hawaye na ɗauko misali da shi. Daga a cikin mujalladi na uku zan yi wannan maganganun a muqaddimatul azifa. Amma yanzu a babin taraktu ma in taraktu fi kuma in tamassaktum bihi ma nake gabatar da wannan. Su annabi ya bar su dan ai ruku da su, su kuma suka ce ya bar su dan a wulaka, dan ka bar mana su dan mu wulaƙanta su. Bar ku ga yadda na samu al'amuran da na bi magana, zalunci kan zalunci da suka yi wa bawan Allah ne, ba dan komai ba saboda wannan sarkar da ta haɗi da na faɗin. Da sun sami wannan abin daga wani ba wannan jinin ba, to da sun kambama mishi. Da yanzu ana sa sunan ana neman albarkarsa, da sun san da suka tallata wa duniya shi. Mafi girman dalilinsa kan tozarta littafin shine huwa khulul kitabi anil asani, cewa littafin da kamar tatsuniya aka rubuta shi babu isnadi, duk maganar da take ciki ba ɗaya da aka faɗe ta da isnadi. Wa wasfu li jami'il kitabi bi kauni mujarrad sha'ir, ya ce marubucin nasa kuma jahili mawaki ne kawai, ya zo ya shiga kankan ba cikin lamarin addini, dan ne aka san shi ba da waƙe-waƙe ba, aka yi ce a kansa. Faɗa labar littaƙi kirajatu kutubar tarajim ra ayya khabi'atin tujadu hunak. To kamar al'ada ta ban fiye musu abu komai muninsa tashin farko ba sai na bincika shi, dan ta yi wa haka yake, in haka yake shikenan zai ka karɓa. To amma lal asaf garin bin nan zai samu abu 10, 9 ko 8 duk ba haka suke. To shi kamar wannan bawan Allah ma da na bi maganganunsa zai na samu abin da aka ya faɗa 100% ƙarya ne ma, ba ma wani abu a ciki, wannan gaskiya ne wannan ƙarya ne. Na koma littafan tarajim li'ara ayya khabi'atin tujadu hunak, dan gairin binniyar da take cikin su me aka binne. Fabadatu bi mu'allafatil mu'ayyidina li hadha ar-rajul al-harrani bughyatal insaf. Sai na fara da littafan almajiransa waɗanda suka rubuta talifi kan jarhi da ta'adili, wannan dan in tabbatar da adalci. Kakka fara binciken haƙiƙan mutum gun maƙiyansa ba kai mai adalci ba. Da haka duk maganar da na gani ta Ibn Taymiyyah daga adalcin da nake mai, in dai ta jarhi da ta'adili ce, almajiransa nake fara tambaya ko abokansa waɗanda suka yi rubutu a wannan ɓangaren. To ta nan za ka yi zama kayi wa abin mabuɗi da ma'auni na adalci. Fara tambayar shi, in bai ba to tambayi wannan ke suna ƙaddara shi ba maƙiyansa ba. La'allaka tati bi qabas aw tajidu ala nari aw tajid ala nari huda. To fa fujitu fi awwal kitabin tasaffatuhu, farkon littafin da na fara dubawa sai gashi na tadda mufaja'a mai suna a Mizan al-Itidal, na tadda mufaja'a juz'i na 6 shafi na 113, anna Zahabi lam yutarjim li hadha ash-sharif al-alawi illa bi aqalla min sadarin wahidin. Abinda na fara gani na mamaki ke Ga dai nasaba na gani sharifi, dan wane dan wane dan wane, hula ko shida ko bakwai tsakaninsa da manzon Allah. To ga kuma sunansa Zahabi ya kawo a cikin tarajimu na Ar-Rijal a juz'i na 6 shafi na 118. Sai dai wata irin tarjama ta wulakanci da ya mai, sadara ɗaya bata kai ba, rabin sadara ya mai tarjama ya wuce rabin sadara. Me ya ce a tarjamar? Sha'iru Bagdada rafidiyun jaldun. Sha'iru Bagdad, mawaƙin Bagdad, kamar a ce Shata ko Ɗan Anace ko Ɗan Ƙwairo, kawai mawaƙin Bagdad. Rafidiyun jaldun, rafidi ne, barafidi ne, jaldun tsaura, barafidi mai tsaurin ra'ayin rafidi. Iya ka tarjama da yake kenan a Mizanul Itidal. Fa min al badihi an arta'a bi misli hadha at-ta'rif ragama qisarihi. To dole wannan ta'arifi ya daki mutum marubuci kamar wancan da ya rubutu irin wannan, ai mai tarjama irin wannan bata kai sadara ɗaya ba, kawai rafidin jaldin shikenan. Wannan sai ya sa abun ya sai zama baƙo, ya daɗa mutsa ne zuwa ga me a ƙarƙashin wannan hukuma ko akama. Li'annani a'rifu jayyidan wallazi ta'anihi, jazakallahu khairan, hadhihi al-kalima rafid. Ni na fi kowa sanin wannan kalmar in suka faɗi ta. In suka faɗi ta, bincike na ya nuna min al'amura akan ta iri-iri. Da haka na ga sun ce rafidi, hankali na yana da jikina sosai. Na san lallai akwai wani abu a tattare da bawan Allah ne, ko ya zama rafidin ko ya zama babban bawan Allah. Rafidin nan na kawo muku kaɗan daga ciki a littafi da shirka, ilhadi, zandaka, nifaƙa su ne muradifan rafdi. Fa kaifa qad udifa ilayha laqabun akharu mur'ibun huwa aidan. To kuma gashi a wannan an ƙara wani laƙabin mai razanawa, rafidiyyun jaldun. Jaldun kamar a wasu kace falan ɗaya, ko kace na yankan shakku, ko a Hausar zamani kace na tsiya, shine jaldun. To amma dai na yi takaribi na ce tsatsaura, sai dai za a fassara fassara mai yanci shine wannan kalmomi. To shine rafidiyyun jaldun, ba rafidi ne na tsiya. Walakinni fi nafsi lokaci alamu jayidan adama misdaqi hadhihi al-fi'a fi kasirin min idiyati al-mukhalif. Rafidiyyun jaldun ta yi haka ne, amma bincike zai tabbatar. Amma na san zai wuya tunda an ce sharifi ne. Na ga rubutunsa, lallai lallai zai wuya a ce rafidi a ma'anar rafidin da suke faɗa, ba ma a wancan rafidin na shirka ba, rafidin na zagi. Amma dai har yanzu ban tabbatar ba. La hadha turtu ila iktishafi ma wara hadha al-jarh al-qasi. Wannan ya daɗa buƙatar da ni, to fa dole inda duk zan samu tarjama na in nemo ta, domin magana nake yi kan minhajul bid'a, ga kuma wani mutum an faɗa sharifi jikan manzo Allah ya yi rubutu kan Zaidi Ali, kuma ga maganar da aka faɗa kansa. Na tafi inda zan nemi bayanai, na tadda rabin sadara, bai ma kai rabin sadara. Rafidiyun jaldun sha'ir Bagdada. Shirkin na ku duba rashin adalci. An taɓa ko Iblis ai mai tarjama haka. Duk ta kadarancin mutum a ɗan wani bayani wanda zaka rabidiyin jaldin da yayi ne. Ina son ku wato sai na muku karatu ba dan lokaci ba, idan na shiga da ku Duniyar jarhi da ta'adili, wallahi kuna magana fara tafsiri, irin zaluncin da aka yi a cikin jarhi da ta'adili sai mai wata 6 a ciki. Kullum sabon abu zan gaya muku babu maimaici, kuma amfaninsa daban da wanda ya wuce. Za a kusa rabin shekara nan wallahi a wannan matsalar ina fito muku da bakin zaluncin da suka yi wa 'ya'yan annabi a jarhi da ta'adili. Al'amarin da na auna na ga kawai maganin abin in yi rubutu a matsalar mustaqilli rabidiyun jaldun iz laysa bi ba'idin an yakuna mujarrada kalamin farigin la haqiqata lahu ghayr al-iftira. Domin na san a halin su mai sauƙi ne bincike ya tabbata ma wannan magana ce ta ƙarya, ta ƙage, ta banza, ba gaskiya bace, tunda na ga da yawa. Wama an tasaffatu ma qalahu al-Asqalani. Gu na biyu da na bi sai na tafi gurin ɗan rakiyarsu, ɗan amshin shatarsu, rahimahullahu wa gafarallahu lana wa lahu, shine Lisanul Mizan na Ibn Hajar al-Asqalani, tunda kamar shi ya sharhanci abin nan ne a Mizan al-Itidal, ƙarin tawbihi ya kai. To da haka har ina na biyu, tunda nan ga iya abin da na gani, sha'iru Baghdad rafidiyyun jaldu, shikenan. Kuma haka kamar wahayi, ana son ka ci gaba da kallon sa haka, ka ci gaba da shaidawa a haka, ka ci gaba da iyar da sako haka. Lahira kuma an je kuma yadda duk ta kama kai da Allah ke. Wannan aka sassaba ce. Sai na koma Lisanul Mizan juz'i na 6, a nan na sami wannan tarjama, shafi na 146 a tarjama ta 7315. Ai daga tadda ita a nan yaƙini zato na tabbata ya zama yaƙini. Ta haƙƙaƙtu anna kalamar Zahabi fi hadha al-miskin al-alawi razamatu ladirrata ma'aha. Ai daga duba abin da Ibn Hajar ya kawo yana sharhantar maganar Zahabi da ita, sai na tabbata wannan karin magana na Larabawa shi ya afku. Razamatun ladirrata ma'aha, karin magana ne na Larabawa. Razama, an san arrazamatu? Arrazamatu sunan sauti ne na raƙumi ko taguwa, ta matar raƙumi, taguwa kenan, wato baloƙoƙo amma na taguwa mai ɗanyen jegon da ake tatsatta. Baloƙoƙon taguwa mai ɗanyen jego, shi ma kuma sadda ake tatsatta. To wannan baloƙoƙon shine razamatu a Larabci. Razamatu ladin rata ma'aha, baloƙoƙon taguwar da ake tatsa in ji Larabawa, amma ladin rata ma'aha, a hantsarta ba nonon tatsa, sai baloƙoƙon, amma an yi tatsi nonon ba nonon a ciki, kuma ta cika mutane da baloƙoƙo. Shine Laraba suke misali da ita. Ga kururuwa ta cika makota, ana zaton kore sun cika da nono, nan ga kururuwa ce kore ba komai a ciki. Razamatul ladir ratama. Dirra jama'a, nono sadda ake tatsarsa, sharaɗi sai sadda ake tatsarsa, shine dirra. In an gama tatsarsa ya zama halif. In an salala shi da wuta ya zama gabuk. In aka bashi ya haɗa jiki ya zama labanu. Haka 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 da ya kai wajen suna 16 yake da shi, duk marhala da sunanta. To amma sunansa na farko shine dirra, farkon sunan nono kenan dirra. Yana karewa da aqidu, ƙarshen sunansa aqidu. A Hausa shine a ci kumare. Daga duba cikin tarjaman nan jama'a sai kawai na ga razama bila dirra. Eh? Eh?
Me dirra dalce dirra, eh, dalce ba zadun ba ne. Ga yadda yake faɗa Asqalani, sai ce kana mashhuran bir rafdi. Su an ce rafidi, nan ku sai daɗa kan ba mai ce mashhuran, mashhuri ne, shahararre ne da rafdi. To daga inda na tabbata razaman ba dirra, razamatun bila dirra, misalin da ya bayar, saboda na san su, duk misalin da zai bayar zai zama goshin karo, saboda yana son a gaskata magana. Amma bari ku ji da me ba da misali kan cewa mashuhuri ne da rafdi. Yace yuhka, an hakaito annahu su'ila fi sigarihi. Babban misalin da zai bayar na rafdin sa gashi a matsayin goshin karo na misali, an hakaito yana ƙaramin yaro. Ku ji ba wani rashin adalci, yana ƙaramin yaro. Eh, su'ila, an tambaye shi an qaulihim, kan faɗin malaman nahawu, daraba zaidun amran, sai aka ce masa ma alamatu darbi fi amr, ina alamar da za a gane dukan zaidu ya faɗa kan amru? Faƙala fil hali, sai a take ya ce bugudu ali. Alamar gane dukan zaidu ya faɗa kan amru ɗin ali. Jama'a, shine ƙarshen misalin da ya buga na shahararren rafdin Abul Hasan Radi, mashhurun bin rafd, saboda ga wata hikaya da tun yana yaro aka ce mai daraba zaidun amran, ina alamar afkuwar aikin kan amru? Yace bugudu ali, in ali. Taka daga nan ya zama mashhuran bin rafd. Innaha la ihda al-kubar ya laki min darin khaba'ati ajaiban wa ma kana fiki ad-dahr illa gara'iba. ‘Ya'yan annabi ake wannan. Shi wance ce rafidiyun jaldin Ibnu dan annabi da ba sa iskarin nasa ba, dan haka ya kira shi ma ash-sharifu, sharif. Wannan ce rafidiyun jaldun, ya doka wancan, shi kuma ya daɗa dukan tamaular, ya ce mashhurun bin rabbi. Ina dalili? An tambaye shi alamar maf'uli a cikin jumla, ya ce bugudu ali. Na ce wannan ya cika matsiyacin rashid matsiya, dan ya ce ƙin imami alamar duka ne, alamar duka, dukan zai biya faɗa kan amur, a jarrabe amur da ƙin ali, duka ya same shi. Kun bai ci maganar? Ai gaskiya ce faɗa. Shi abinda muke faɗa nan, wato tun yana yaro yake cewa duk maƙiyin ali sai ya ci duka. Shi ne suka ce wannan matsiyacin rafidi ne. Dan me zai ce maƙiyin ali zai ci duka? Me yasa Allah zai daki maƙiyin ali? Ai magana kenan. Shi zai daka? Zai iya dukan ma? Amma dai ya san Allah zai lakaɗa maƙiyin ali. Aka ce ina alamar duka, ya ce ƙin ali. Anan akwai zagin wani, akwai faɗa sunan wani, kuma dan Allah ƙin Ali ba zai hukunta, ba zai jawo mutum duka ba, ko ba a dake shi lahira duniya ba, a lahira ba za a dake shi ba. Me aibi a wannan misalin da yayi? Hikima ce ta fito a ciki da ilimi da yake nuna zaka'in yaro, amma sai ya zama na masifa a tare da shi. Shine misali na ƙarshe da ya sharhanci magana. To wannan sai yasa nace aiki ya same ni ja, dole yanzu in faɗaɗa wajen neman bayanin Abul Hasan Rabi rahimahullahu ta'ala. Na tara littafai na jarhi ina ta dubawa. To a ƙarshe ga natijar da na samu a cikin littafai. Zahara li anna qawla zahabi an ibn an Abil Hasan Rabi, faɗin Ba Zahabi zan ce ba, Asqalani mashhurun bin rabdi. Wannan magana tasa jama'a ramzi ne a ƙarƙashin ta babba mai sawa ai kuka ai hawaye. Ibaratun an tauriyatin khafiya badda ba mini yayi ya kallaba sama ƙasa, ya mai da sama ƙasa. Kun san me rafdin da ya shahara da shi? Za ku yi mamaki, za ku yi ƙwalla, za ku yi hawaye. Da mi Abul Hasan Radi ya shahara? Da iya yaban annabi da Sayyidi Ali. Suna cewa da za a rubuta baitukansa da gwal da ba a ba su haƙƙinsu ba. In ya zauna ya zanzara waƙa ta yaban manzan Allah da ƙanin manzan Allah, kakanninsa biyu, to sun ce tana mantar da waƙe-waƙen mutanen farko. Shi ne ce sananne ne da rabu da na binciki zirar da na za mu sananne ne da iya yaban manzan Allah da Sayyidi Ali. Shi ne rafzin da ya ce bai ba da misali ba, mashuhuri ne da rafzin Nana mashuhuri ne da iya yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Imam Ali. Domin abin da na samu a cikin Al-Muntazam jama'a na Ibn al-Jawzi, الرجل مشهور بموهبته في الذكاء مذ كان سبيا وكان له ديوان في 4 مجلدات. Yana da diwani mujalladi 4, amma mafi yawan abin da yake ciki shine yaban ahlul kisa'i. Yana da dubban baituka na ɗaukaka alƙadarinsu da wasa su da yabansu da fito da makamin kakanninsa da suka lulluɓa a bargo. Shine rafdu ɗin da yake ishara zuwa gare shi. Muksirun fi madhi jaddaihi, ya yawaita gun yaban kakannin sannan biyu, annabiyul mujtaba wa Aliyul murtada. Anan na samu cewa daga mauhibar da aka yi mai tukai masa wannan tsanar, zahabi mai tarjama rabin sadara, sha'iru Bagada da mawaƙin Bagada, mawaƙin annabi ne da imami da sauran kakanninsa ahlul kisai. Ya ce ma ce masa mawaƙin Bagadaza, da sai ce mawaƙin ma'aiki, amma tozarta shi ke sani. Kuma sai biyanta da rafidiyyun jaldun, tun bai kai sinnul bulugi ba yake kasidin da malaman balaga da adab suke gazawa gaba ga yin tahlilinsu, ba su yi kamar su ba. Duna sinnul bulugi bi abiyatin asbahat mahadda anzari lusnil bulaga'i, daga ciki ga wadda daga irin waɗanda yi kafin balaga. Ma muqami alal hawani wa indi miqwalun sarimun wa anfin wa anfun hamiyu, bi balaga ba. Wa iba'un muhallaqun bi an daibi kama dara da'irun wahshiyu. Man abuhu abi, ko kafin nan yana cewa ayyu uzrin lahu ila al-majd in zalla gulamun fi jimdihi al-mashrafi. Man abuhu abi wajaddahu jaddi, man abuhu abi wajaddahu jaddaya idza damani al-ba'idul qasiyu labba irqi sayyidana sayyidakum Muhammadun wa Aliyu. Ta fi baiti 60 bai balaga bai. Wannan maganganu ne muhimmai yake masu nauyi. Man abuhu abi wajaddahu jaddaya idza damanil ba'idul qasiyu ajabtuhu bi qawli laffa irqi bi irqihi Sayyidana shi'tum an abaitum sayyidakum Muhammadun wa Aliyu. Ibn Jauzi yake bayanin rasuwar ɗaya daga cikin manyan muhaddisan Karkh, shine Abu Ishaq Dabari al-Maliki. Yake cewa wa alaihi na da tsazantuttuka Abu Ishaq Dabari babban muhaddisi ne, babban faqihi ne, ba maliki, kuma muqri'i ne mujwidi na alqur'ani, ko muqri'i mujawwidi na alqur'ani. Sakamakon haka ne ma shi Abul Hasan Radi a gabansa yayin alqur'ani, ya haddace alqur'ani. Ya haddace alqur'ani yana da shekara 10 a gaban Abu Ishaq al-Dabari al-Maliki. Alaihi qara'a ash-Sharif ar-Radi rahimahullah al-Qur'an, inji Ibn al-Jawzi. Wa ujiba bihi Abu Ishaq al-Dabari al-Maliki ya gigita da baiwar da aka yi wannan yaro sharifi, hatta nahilahu darahu allazi bil karhi ko lati bil karhi, har yi mai kyautar gidansa na karh. Gidansa yana ƙaramin yaro ya masa kyautarsa, shi malaminsa Abu Ishaq al-Maliki. To ta inda za ku gane an fa kuna ganin bayani na fitowa, malaminsa na Alƙur'ani ba maliki ne, shi bai gan shi a matsayin rafidi jaldi ba, ya gan shi a matsayin ɗan baiwa da ya amsa sunan jinin ma'aiki, ta kai ga ya masa kyautar gida tun bai aure ba. Akwai wanda zai san shi irin malamin da ya koyar da shi tun yana ƙarami har ya hadda Ƙur'ani a gabansa, kuma ba maliki ne, ba ɗan shi'a ba ne malamin nan nasa. Wa ke kan wannan magana? Ibn al-Jawzi, wanda shi ma an san shi da dafa musu, shi yake maganan nan. To a nan ne Ibn Taghri Birdi sai yake ƙara sharhi akan maganar Ibn al-Jawzi ga abin da yake cewa kila inna sababa zalika, dalilin da yasa ya mai kyautar gida, Abu Ishaq al-Maliki ya ba wa Abu al-Hasan ar-Radi kyautar gida, anna Radi kataba abyatan fi madhi jaddaihi, ya rubuta wasu baituka a yaban kakanninsa biyu, Annabi alayhi salam da Aliyu radiyallahu anhu. Wa huwa hadathun duna sunnal bulugi, yana yaro ko balaga bai ba. Sun mazakarar kisa ce kawo kisa mai tsayi har da ma dai bashi gidan kin karɓa ne, kin karɓa gidan ne. Sai da ya lazumta masa da girman Alƙur'ani, ya ce ko babana bana in yi min kyauta bana karɓa. Abu Hasan ya iba'insa ya ce to ai ni na fi babanka a gunka, ka manta ni na haddatar da kai Qur'ani. Ya ce to amma al'ana fa na'am, ya ce to yanzu na karɓa saboda girman Qur'ani. Da haka ya karɓi gidan. Ibn Taghri Birdi yake wannan ƙarin bayani, kuma ya ce dalilin yi masa wannan kyauta baituka yayi sun haura 100 tsayinsu, amma ga maɗala'insu sai zama kuma daban da waɗancan. Ita ma wannan ƙabla sunnal bulugi ita, ku ji zagin da yake sha can, amma ku duba irin abin da yi a ƙas. La hawla wala quwwata illa billah. Duk wannan zagi saboda ya rubuta Nahjul Balaga da ya tattara wa'azuzzuka da hikimomi da hudubobi da wasiƙun kakansa Imam Ali. Aka mai wannan bindigewa dan a bindige littafin, bitali a bindige sharafin. Ya lal'ar yana cewa aba hasanin sunwan nabiyyal ladhi lahu fada'ilu lam yudrak bi addin lahu haddu. Aba hasanin ya kai baban Alhasan, sinwan nabi tagwai na manzan Allah, allazi lahu fada'ilu wanda ya tattara falaloli lam yudrak bi addin laha haddu, hadduha lam yudrak bi addin.
Duk kirgan ne ƙirga ba zai je ƙarshen falalarka ba. Lam yudrak bi addin laha haddu. Wa man kana lil muhtar bil baiti fadiyan wajada bi ruhin la yajidu laha wajdu. Wa man lam yu'affar karrama Allah wajhahu jabinun li ghayri Allah, jabinun li ghayri Allah minhu wala khaddu. Fatal harbi شيخ العلم والحلم والحجاء علي الذي جد النبي له جد. ومن كان من خير الأنام بفضله كهارون من موسى وأذى له عبد. وإن نطقت أفواههم جاء لفظه يفيدك علما أن أفواههم درد. Yana da kyau a fassara wannan. Wa indi lakum alan nabiyyi mawaddatun salabtum biha qalbi wa laysa lahu indu. Fadallakum qaumun shaqu bi adaikum fa baytuhumul fani wa baytukumul khuldu. Adarjuna min abna'i hindin mawaddatan. Kunji to ga rafdu din, ar-rafdul jaldu din gashi. Adarjuna min abna'i hindin mawaddatan wa qad arda'atum darra albaniha Hindu. Adarjuna min abna'i hindin mawaddatan, yake cewa ya ku Ahlul Bait kuna zaton ƴaƴan Hindu su soku, kakanninsa yake bawa haƙuri. Atarjuna min abna'i hindin mawaddatan wa qad arda'atum darra albaniha Hindu. Hindu ta taya da su nonon da yake bubbuga daga hantsarta, kuma ku zaci su soku. Kun manta nonon da suka sha? Yake ga kakanninsa. Kun ji rafidiyun jaldu. Atarjuna min abna'i hindin mawaddatan wa qad arda'atum darra albaniha Hindu. Ilayka Rasulallahi udhri fa innani biqawlika fi qawli alin wa ajtaddu. Ilayka Rasulallah, ya rasulullahi ilayka udhri, ina maka hanzari ya Rasulallah, ya kakana ya manzon Allah. Fa innani, domin ni Abul Hasan Radi, bi qawlika fi qawli alin wa ashtad, da maganarka a cikin maganata nake ɗaukan saiti, ko in taushi ko in tsauri, in ka tsaurara in tsaurara, in ka tausasa in tausasa. To jaldu din kenan, ba na bari in dai ka faɗa zan iya. Shine mai wannan magana ta albanu qad arda'atum darra albaniha Hindu, yana ishara ga hadisan da manzon Allah ya magana kansu bi sifatin am Banu Umayya. To shine suka mai wannan bindigewar. Wannan kaɗan na ba ku ɗauko muku. Wahiyar ɗawila tazidu ala mi'a, ta haura baiti 100. Hadha huwa ar-radi. Ga wata kalma can yana da kyau a fassara ta mai kyau. Yace wa man kana min khairil anami li fadlihi ka Haruna min Musa. Wanda ya ce kusancinsa zuwa ga annabi irin kusancin Haruna gun Musa, irin kusancin annabi Harunu a gun Annabi Musa, haka kusancinsa yake gun annabi. Amma wa adhalahu abdu, ya aje wannan ɗan uwantaka ya zama bawa gare shi, ya mai da kansa bawa ga manzon Allah. A kusanci kamar Haruna da Musa suke, amma a biyayya bawa ne shi ga ma'aikin Allah. A bawa ya ɗauki kansa ba ɗan uwa ba. Kuna jin jaldu ɗin wannan kalmomin da yake da za su dama ruwa, shi ne aka tsitsi ne masa albarka. Wa indi lakum ala nabiyyi mawaddatun salabtum biha qalbi wa laysa lahu indu. Indi ɗin nan ya ce ai indin ma babu yanzu, kun shafe ni babu ni.
Indi lakum mawaddatun salabat qalbiya ta asbatu laysa li indu. Ku ji da kyau, mutafani ne a ƙaunar kakansa da sanin girman kakansa. Fidan lakum qaumun shaqu bi adaikum, ya ce mutanen da suka tsiyata da gaba da ku, Allah ya maida rawukansu fansa ga ƙurarku. Fa baituhumul fani wa baitukumul khuldu, gidansu shine duniya, ku ko gidan ɗaukaka ku lahira, darul khuldi. Ku kuna da darul khuldi, su suna da darul fana'i. Baituhumul fani wa baitukumul khuldu. Fatal harbi shaykhul ilmi wal hilmi wal hija Aliyu alladhi jaddu an-nabiyyi lahu jaddu. Ya rabbi ya Allah, wannan lallai ba gida ba, rai ma sai a bashi. To wannan alfaqihul maliki Abu Ishaq ad-Dabari ya ji ya ɗau kyautar gida ya bashi. Ba maliki ne mai wannan, ba dan shi'a ba. Kaji wannan ka san girman manzon Allah. Jama'a, haza huwa radi wa lahu min amsal hadhihi al-abyat alafu mi'atin, yana da baituka dubunnan ɗaruruwa, mujalladi huɗu manya. Haka Ibn Jawzi ya ce. Wani yattadhihu lana murada qawl al-Asqalani. Anan za mu gane ma'anar faɗin qawl Asqalani mashhurun bil rafdi, mashhuri ne da rafdi, ai mashhuri ne da ƙaunar Sayyidi Ali, da ƙaunar Annabi, da yabonsu. Yanzu wannan ya kamata ya zama tawaya. An yi wannan bawan Allah adalci, kaddar ba jikan Annabi ba ne, Allah ya mai wannan baiwa, ku yi masa wannan tarjuma altafai ba kun, Allah ba zai tuhume su ba, Allah zai bar wannan. Faqad sabaqa anna ma'ana tashayyu indahum hubbu Ali, ai ya faɗa a baya, tashayyu wa hubbu Ali, da haka ya zama rafidi. Wannan a matsayin hubbu ai ya wuce ma rafidi. Kaifa la yakunu qa'id hadhihi al-abyati indahu rafidiyyan mashhuran? Ta ya wannan ba zai zama mashahuran rafidi ba, yana da baiwa irin wannan mujalladi huɗu a cikin yabon manzon Allah da imami, wanda kakanninsa ne. A dinga adalci, jikansu ne wa ake sanya ba. Allah ya masa baiwar iya yabo. Eh, ana son ai shine kalmar ta can, shine magana da na faɗa muku yanzu. Abinda ake son yana da yabon ne sa zama dan banza dan wofi a gunsu, saboda kamata yi a ce ya yabi wancan mutumin ba kakansa ba. Yadda za a faɗi kakansa a tsine masa, su yi wanda ya tsinuwar uzuri su ce su ƙane su, kuma a ce in sun faɗi mai kashe su su ce mai radiyallahu anhu, ce rahimahullahu ma sun yi laifi. Wato zartan nan kuna ganin ku kankanuwa ce ta same su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, inda ma ta safatu sayar alaman nubala lizahabi, da na koma cikin Siyar A'lam na Zahabi, juz'i na 17 shafi na 285, ra'aituhu talajlaja hunaka bi shay'in ko ba'd shay'i, sai na ga yayi rawa ba'd shay'i, abin da ya faɗa a mizan yayi tufka ya warware, ko a ce ya ja baya kansa. A nan ya ƙara jumla biyu a cikin Siyar A'lam an-Nubala, ya ƙara jumla biyu. Ta ɗaya sai ce sahibu diwan, maimakon a sha'ir, sha'ir Bagdad, sai ce sahibu diwan. Kun ga yana ishara gani abinda da ya binne dalilin bakin jinin sa gunsu, ma'abocin diwani, ma'abocin diwan. To kun ji maganar ta gaskiya. Sha'ir din yana faɗar menene laifinsa, yana da diwani. To diwanin nan mujalladi huɗu ne, mafi yawa yaban Annabi da imani ne ciki. Abu na biyu da ya ƙara sai ce lahu kitabun fi ma'anil Qur'ani. Ku ji abin mamaki, mumti'un yadullu ala sa'ati ilmihi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yana da littafi da ya rubuta kan ma'anonin Alqur'ani. An faɗo gun ko ba a faɗo ba? Da na ce muku gunsu ake cira a mutsike su. Mumti'un, mai daɗin karantawa. Ka ji Zahabi ya faɗi wannan.
To lalle ku ka nemi wannan littafi. Karewa ce dullu ala sa'ati ilmihi, wannan littafi na nuna yana da faɗin ilimi. To ina waccan kalmar sha'ir Bagdada? Kuna ji yadda gaskiya take irin ala ta bankara ta kub ta fito. Summa taraja'a an qauli rafidin jaldu, sannan kalmar taraja'a ba'du kenan, kalmar da ita cewa rafidiyun jaldun sai yarbas kaɗan, sai ce kana shi'iyyan, farashin ya sauko daga rafidin jaldun a can, sai ce wa kana shi'iyyan, dan shi'a ne kawai, ba rafidun ba ne jaldun, ba sha'ir Bagdad ba ne, sahibu diwani ne. Kuma ƙari akan haka ma dai barin ɗan bincina muku, yana da littafi na ma'anin alƙur'ani mai daɗin karatu da yake nuna faɗin iliminsa. La ilaha illallah. Yanzu ba tunanin hisabin da za a yi mai kan waccan kalmar. Mutum ɗaya ne yake maganar nan. Ya kamata ka zo a sadara ɗayan nan duka duka ita ma nan fa in an jona ta da waccan ɗin ba ta fi sadara ɗaya da rabi ba. Dan tunanin ga murka da Allah daure ka ƙarasa wannan ɗin ya zama sadara ɗaya da rabi. Mawaƙin Bagadada yana da diwani mujallaji 4, yana da littafi mai daɗin karatu a ma'anonin Alƙur'ani da yake nuna faɗin ƙirjinsa, kuma ba rafidi ba ne, ɗan shi'a ne. A faɗa mana wannan ƙarasa saboda gamuwa da Allah. Ba za ku gane abin da yake tunzura ni ba sai na ɗebo ku kuma na dilmiya ku a irin abin da na tsinci kaina. Kusan irin barnar da aka yi. Daga yanzu da zan karanta hadisin annabi yana cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bi ma lam tadillu ba'di kitaballahi utrati. Wato fahimtar da zan hadisin da kishin da zai kama ni akan su daban da wanda bai san wannan maganganun da nake ba. Ba yadda tunzurunmu da kishinmu kansu zai zo ɗaya. Kun san tarjaman mutuban Allah nan kwana nawa ne ma kafin ku samu bakin zaren ma samun wani abu game da shi, duk ba tarjamarsa. Littafi na nawa na duba ban samu ba. Kowa zai haƙurin ya tabi ka gama da wannan, kuma da yawa littafan da tarihin shekara nake neman tarjamar tasa, ba da suna a filisa ba, da tarihin shekara haihuwa ko mutuwa, da haka za ka nema. Sai ka tafi shafi 100 kana ta nema baka samu harafi ɗaya ba. Ka karance daga tarihin haihuwar zuwa mutuwar, ka gaba duk abin da aka a ciki ba a kawo sunansa ba, ballantana labarinsa. Ya zama ibada kawai wannan, ba na abu da ka samu na karuwa, sai kuma ka kuma harin, to yanzu wanne kuma zan da kaka, sannan ka kuma harin wani, sannan kuma harin wani. A lokacin kuma in baka samu yadda kake so ma, za ka fara tunanin altafan tarajim wanne ne ba ni da su lokaci da ikon kuma zan iya siyowa dan in duba. Wannan kuma ta rigima ce daban. Duk da alhamdulillah Allah ya kawo masu kishi yanzu da suka da ɗauke Allah suka ɗauke wannan rigimar. Yanzu an samu ci gaba, ku musu addu'a. Yanzu a matsayin da ake kawai karatu nake, amma littafi in dai na samu matsalar littafi ina faɗa ake kawo shi. Ina faɗa ake kawo, yanzu ba matsalar ya zan ne in ɗora hannu akai ina zan samu kuɗin. Ba wannan. A da ana haka ya zama na bahasi yayi zafi, kuma yayi ga littafai sun zo suna buƙatar lalle a gana da su, kuma sai an aje kuɗin siyan su. Na kuma ya zama ba kuɗin a kusa ko a hannu, bahasin ya tsaya. To duk ba haka ake tafi, ake tafi, ake tafi. Don haka hatta su malamai da za su yi bahasin da nake, su ma duk za su yi wannan zafin. Ba komai ne kai, shi yasa nake ta fito da mutane su gane irin gashin duduwan nan da ake min. Al'amura suke zama ina tafasa in na ga bayanan ma'aikin Allah, saboda ina fahimtar su sakamakon bincike. Ina gane illar da aka yi, ina gane munafincin da aka yi, ina gane zaluncin da aka yi. Sakamakon haƙurin bin al'amuran, yanzu kowa zai tsaya bincikar. Ibn Taymiyyah ya ce wannan mutumin jahili ne, mawaƙi, ba abin da ya sani, ya tsoma baki a harkar malamai. Duk wani mutum ne zai tsaya nan littafan da zaka haɗa wannan tarjama, maganin miliyan ake da wani abu.
Allah iya littafan da na bi akan wannan miliyan 1 ba za ta siye su ba a kuɗi kawai, ba a wahalar zama a duba ba. Miliyan 1 ba za ta siye su ba. Kafin fito da waɗannan hakikokin. Littafi nawa na duba babu wani abu a cikin aji, iya wannan na tsintsinta na samu na kawo, kowane ce baku abin a sauƙi sai ake ganin arhar abin. Da za a ce da mutum ya a jefa wani sunan irin wannan a ce masa tafi kawo, a nan zai ce haka abin yake? To a nan zai gane ƙimar wannan abin da nake. Kafin fito muku da abin jan irin gumin da ake, gumurzun da ake, ba kaɗan ba ne. To yanzu gashi wannan sharifi kuna ji dai daki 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 da irin yadda aka niƙe shi, aka mai da shi kawai mujarradin mawaƙi, aka mai da shi rafidi jaldi, aka mai da shi mashhurun bin rafdi, aka zuwa ƙarshe zulman wa udwanan. Amma bahasi ya nuna min yanzu abin da na sa gaban mu diwanin nasa nake san duk rigima da za da izinin Allah sai na samu diwanin. Sannan wannan tarjamar da ya ce ma'anil Qur'ani kitabun mumti'un, shi ma yanzu rigima ta same ni ta nima, dan yanzu ma na fara tunanin bizar tafiya Iraki kan magana. Ko da zaman yi maganar kan maganar bizar tafiya Iraki, kuma wannan maganganun yanzu sunayen littafan nan su ne umda. In je gani shi Abdulkadir da iyayen gidansa su Musal Kazim su uwa uba sai di Ali. Kana kuma in yi iyayi wajen neman waɗannan tsince-tsincen da na samu. Amin. Amin. Idan ar-rajulu lam yakun mujarrada sha'ir kama qala awwalan, ashe yana sana a can ƙarya yake ya sani, kawai ce sha'ir Baghdad, ashe ya san da wata magana. Wani babban bawan Allah ne da baya san a gane baiwar da Allah yi masa, saboda me kuma mai laifin jikan na Fatima. Su kuma sun rantse sai sun ga duniya duk ƴaƴan na Fatima ba wani mai albarka daga saman su har ƙasa, duk inda suka albarkar nan za su yi ƙoƙarin binne ta su take ta. Shi yasa suka mai da shi mawaƙin Bagadaza. Gashi an matsa gaba maganganu na fitowa. Kuma wani abu da na faɗa dan mutane watakila wani lokacin ba sa gane magana, sun kai ta dunkule sai su bi ta dunkule. Ina ce muku littafan da na bi na tarjama ne fa, na tarjamar samu tarjamar shi Rabi Abul Hasan, ba wai littafan maktaba ta ba. Ina cewa miliyan 1 wani ya zaci ina nufin littafin maktaba ta, ko miliyan 50 ba za ta haɗa waɗannan littafan ba. A yanzu don za ka aje miliyan 50 ba za ta haɗa ma littattafan da nake da su ba. Wai dan mutane kasu ji na ce miliyan, sun ci wai littafin maktaba ta nake magana. Saboda haka jama'a kenan yanzu mun gane munafunci ne shiga cikin lamarin. Mun gane wannan ko? Cewa babban bawan Allah ne mai ilimi aka ce mai mawaƙin Bagadaza a wani gu a rabin sadar aka wuce, saboda kawai ba jikan Hindu ba ne, jikan na Fadima ne. Allah ya yarda da Abu Hasan Razi, domin gashi wannan amsa da ya bayar iya nan kadai, atarjuna min abna'i hindin mawaddatan wa qad arda'atuhum darra. Kun ga kalmar da ne muku ta darru ga ta nan ta zo, addirru darra albaniha, shi nan fi'ili ne darra din, dirru sunan fi'ilin, sunan nuna sadda ake tatsarsa, dirru qad arda'atuhum darra albaniha Hindu adarjuna min abna'i hindin mawaddatan wa qad arda'atuhum darra Albani, kai ka ce ma dirra albaniha din, amma da shi haka ma zai fi kyau, zai fi kyau. Qad arda'atuhum dirra albaniha, nonanta da ake tatsa a lokacin, shi yaro ana tatsa ne sanan ya sha, ba kafa kai ke na sha ba, to kaga dirru ne ba fi'ilin ba ne, sunan nonon ne. Dan haka jama'a, Allah ta'ala ya saka waɗannan bayan Allah, Allah bi musu ya bi mana.
Wa inma dalai dirayatun amikatun bi ma'anil Qur'anil aziz li haddi an yashhadu lahu bi sa'atil ilmi. Ashe yana da ilimi, ilimin kuma mafi tsada, ma'ani na alqur'ani, kuma yana da faɗin ƙirji da faɗin ma'arifa a ilimi mafi tsada shine sanin alqur'ani. Amma aka ce masa mawaƙin Bagadaza, rafidiyin jaldun aka wuce, saboda kawai ana ganin lahira kamar ba gaske bace. Fa ma huwa al-aula bi taqdimi bayna sifatayn ya tura? Jama'a, wacce sifa ce kamata a gabatar? Bai wadda Allah ya mai ta Qur'ani ko ta waƙa? Wacce ce gaba? To me yasa aka take ta? A nan din ma da ya zo bai faɗe ta a farko ba, ƙarshe ya faɗe ta. A can kuma ma gaba ɗaya ki faɗar ta. To wannan yana nuna muku irin alherin da nake nufin ku da shi, ta yadda za mu iya gane duhuwar da aka shimfiɗa. Tana samfur ne ƙarami da za ku gane matsalar da ta shimfiɗa a littattafai. Akwai matsala. Ayyuhuma aula bi an yuqaddama awwalan. Idafatan ila kauni mu'allif Nahjil Balaga huwa kitabun wa in da'anahu an-nawasibu bi adami al-asanid limarwiyati, walakinahu musannafun jami'un li fununil wa'zi. Wannan littafi duk da mai sukansa ya soke da cewa bai da asanidu, na'am aje bai da asanidu, amma dai talifi ne da ya tara fannunukan wa'azi da bada'i'u na hikima da sunufu na adam da asraru na Arabiya da rawa'i'u na hudubobi da lugogi tsaurara. Duk na ga waɗannan dan na karanta shi daga farko zuwa ƙarshe. Ma law wajadu ujran isharihi fi shakhsiyatin la tamuttu bisilatin ila al-baitin nabawi la ashadu bi zikrihi ko bi zikriha in mun mayar zuwa ga shakhsiya wa bi muallifihi ayyama ishada. Irin abin da ya kunsu a ciki da isnadi ba isnadi, wallahi da wani malami ne ba jikan na Fatima ba ya tara waɗannan maganganun, in ba a yabe su dan maganar isnadin maganganun ba, a yabe su dan fa'idodin cikin littafin a ɗaukaka ambatansa. Makama tana da isnadi, wani irin yabo ne ba a yi wa mai ita. Sha'irai tana da isnadi, wani irin yabo ne ba a yi wa a ɗauki lugar ciki kawai. In an aje lugar kawai take ciki, a yaba mai dan ya tara luga ya mata hidima. Ga mai sanya samu luga a sama ga ta an tara ta, a yabe shi dan wannan. An ji ba isnadi, ya tara wa'azi wanda da ka ji ka san wannan abu gaskiya ne, zai ratsa kai sa ka kuka, sai da isnadi. An gaya maka ka canja halinka, ka koyi kyauta, ka koyi alheri, ka daina saba Allah, ka koma biyayyarsa, sai da isnadi zai amfani. A yaba masa dan ya tara wa'azuzzuka a ciki, a yaba masa dan ya tara fununun Arabiya, da akwai amsila na nahawu iri-iri, akwai amsila na aqdiya iri-iri, akwai rasailu iri-iri a ciki. Wannan duka fununu ne da ba sa buƙatar wani isnadi. Dan me za a kushe kawai saboda ba isnadi? Duk waɗannan fawaidun a taki a ƙarya suke, ba dan isnadi ba ne, dan wanda ya rubutun ne. An ce jahilai ne ƴaƴan Fatima ba su san komai ba, sai gashi wani a cikin su yana nuna a mun sani, sai aka ce jahilin banza, ji mana shiru, me ka sani kai mawaki ne, rufe mana baki, rufe baki, mawaki kawai, rafidi jaldi. La haula wala quwwata illa billah. Ma na kai za qara'ata muqaddimatal kitabi na jal balaga, kuma maganar da suka yi ta ba isnadi a littafi, kuma muqaddimar tara anna mu'allifahu qad ashara ila ma yumkin an yakuna uzran ala adam iradi lil asanid. Yayi wata magana a muqaddimar littafi wanda ya kamata a masa uzuri rashin ka isnadin nan. Shi kadai ka ya rubuta littafi ba isnadi, shi aka fara kansa. Littafi nawa ne na hadisi ba isnadi ake amfani da shi? To yayi magana cewa i ba isnadi, Ba kuma isnadi kawai ba, yayi wani bayani wanda ba ma matsalar isnadi ba, yana nuna maka wani irin auda'un da ya rayu ciki wanda abin tausayin su ya isa. Wanda ya rayu auda'u irin wannan ma yayi ƙoƙari irin wannan kadai a iya nan aka tsaya cancanci jinjina. Lima annahu zakar anna alkitaba kana mulakhasan min mawsu'atin kana qad azama ala jam'iha fi sirati a'immati ahli baiti hala duna alqiyami bidhalika zuruful hayati allati tagallabat ala qudratihi almadiyya. Miskin miskin ya ce ainihin ya rufe rubuta littafin ne akan sirar kakanninsa ahlul kisa'i, ya musu mawsu'a bakan damiyar littafi ya su ya rubuta. Yace amma larura ta rayuwa ta sa na shata littafin na kasa zartarwa, ƙarancin abin da za a riki a hannu. Dama halin da aka jefa sun kenan, ya kuma da toshe damammakin su. Yace zurufu maddiya, zurufu na rayuwa yasa yana buƙatar takalifu iri-iri da ba ni da iko a hannu da zan samu faraga da zan aiki. A muqaddima yake wannan bayani, faɗalaba minhu ba'dun nas an yaktuba lahum mukhtasaran jami'an li khutabi jaddihim. Sai wasu daga mutane suka ce to da ai rasa du ai gwamma a rabauta da shashi, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, in ba za mu samu duba yi ƙoƙarin tattara mana hudubobin kakan naka radiyallahu ta'ala alaihi salam, wa shay'an min mawa'izi da azuzzukansa, wa ajaibu balagati da abubuwan mamakin balagarsa, wa gara'ibu zati da bakin fasahohinsa. Tattara mana waɗannan, mun fi buƙatar su. Su kuma suna son ya tattara musu don su haddace waɗannan, ya zama na ko don gabatar da wa'azi, wannan don yin aiki, wannan don inganta larabci. Suka ce ga irin abin da muke so. Kaga bai buƙatar a wannan matsayi batun tara isnadi. Magana ce ta wasu sun nemi tara musu abin nan su yi hadda. To ya za magana isnadi ko dalailu a cewa wa fadailuhu nazkura mazufatal asanidi liyashula hifzaha ko hifzuha ala qari'i. Dama ƙa'ida abin da za a yi dan hadda ba magana isnadi. Kowa zai tsaya maka haddar wani an wani an wani an wani an wani har aje sannan ya hadda baki. Kawai ka bashi bakin, asanidi suna cikin usulu. Ya ce wasu sun nemi ya ba su garin a ɓangare kaza da kaza da kaza, tunda mausu'ar da ya shata zai yi ba halin yi. Yace fa ajabahum ila zalika bi tasnifi zalika al-mukhtasari wa sammahu bi nahj al-balaga. Sai amsa musu ya rubuta wannan dan takaitaccen littafi a cikin wannan fannuka da suka nema, ya sa masa suna Nahjul Balaga. Ba a masa uzuri da wannan ba, yana muqaddima ya faɗi wannan. To amma so ake kawai a ce jarifai jahilai ne, duk ƴaƴan Fadima jakuna ne. To ai kun ji na farkon ma akai ballanta na waɗannan mai hula bakwai tsakaninsa da ita. ثم إنك إذا قرأت مقدمة العلامة عز الدين عبد الحميد بن محمد المدائني، إن قرأت مقدمة مدائني وأن أقب سني ابن أبي الحديد وأن يا شرحنشي ناج البلاغة مجلد ترى. To a muqaddimarsa ba mu'tazile ne ba shafi'i ba dan shi'a ba ne, ba shafi'i ne. Ibn Abdul Hadid mutane saboda jin ya sharanci Nahjul Balaga suna zaton bashi'i ne, ba shafi'i ne. Tara annahu zakara ba'd al-maraji' allati qala inna kitab Nahjul Balaga ma'khudhu minha. Abu na gaba zaka ga ya kawo maraji'un da ya ce daga nan aka ciro Nahjul Balaga. Ya ce a ciki akwai albayan wa tabyin na al-Jahiz, al-Muqtadab na Mubarrid, Kitabul Magazi na Sa'id dan Yahya, Tarihul Muluk wal Umam na Dabari, Hikayatu Abi Ja'far da riwayat Limani da Ibn Qutayba da wannan su daga littafan da ya kawo, ko hikayatul riwayat Limani na Ibn Qutayba da wasu littafai da ya kawo ya nasabta zuwa ga Hisham ibn al-Kalbi da Diraru dan Damrat as-Sudai da Abu Juhaifa da Taglib ibn al-Arabi. Ashe kenan ba rigima. Me sanya ga usulu na maganganun Nahjul Balaga da babu asanidu, ga Ibn Abdul Hadid ya faɗi guraren da asanidin suke, sai ka je ka duba. Haka ne?
Sai ka duba abin da ya inganta a ra'ayinka ka ɗauka, wanda bai inganta ba ka bar shi. Ba rubin ka ta cewa ba isnadi ba, ga inda asanidin suke an faɗa. Adif ila zalika adama inkari admin al-ulama qabla Ibn Taymiyyah wa ashabi zalika kitab. Abu na gaba, littafin nan da ɗaɗɗan littafi ya kusa shekara 1000 da rubutawa. To fa ba a samu wani malami da ya taɓa sukan littafin kafin Ibn Taymiyyah da almajiransa. A iya duk tarajimin da na duba ba wanda ya soki littafin. Wannan baya nuna malamai sun san suna da asanidu, ai da sun soka. Bal tasadda kasirun min afadil ulama'i wal udaba'i li sharhi. Qari akan haka Shahrastani abin da na ga ya rubuta cikin al-Milal wan Nihal cewa ya sama da malami 50 sun sharhanci littafi, kuma duk ya kawo sunayensu da sunan sharhi. Sama da 50. To me kake nema akan wannan? Akwai tauqi'in da za a yi da ya kai wannan? Duk manyan malamai ne irin su Abul Husayn al-Baihaqi, irin su Fakhruddin Razi, Al-Qutb Rawandi, Kamaluddin al-Bahrani, sai da ya jera malami sama da 50 da ya ce duk sun sharhanci Nahjul Balagha. To me ake so wannan su yi? An ce jahilai ne sun rubuta ilimin, an ce shi ma ilimin jahilai, to ake so su yi? Wai jama'a ina tambaya, ake son ƴaƴan annabi su yi? An ce jahilai ne, yanzu sun rubuta abu na ilimi, an ce shi ma aikin banza ne, ba ɓangaren su ba ne, mawaka ne su, sun shiga ba isnadi, sun shigo ɓangaren, ya ake son su yi? A san suna da ilimi. Kar ku manta da wani abu, bai ishara ko da da Nahjul Balaga ba a tarjama can da yi ta rabin su ɗaya. Hatta a Siyar A'lam an-Nubala din bai ishara ga Nahjul Balaga din ba, saboda gudun kai ya tallata littafin. Sai tallata ma'anin Qur'an, saboda wannan magana ce ta ilimi tsagwaro, amma Nahjul Balaga akwai maganar aqida, an yi kan Imam Ali, sai ya ɓoye sunan littafin. Ina amanar ilimi? To a iya binciken da ne sai na samu yana da ma wasu littattafan rututu, kuma sai ka ji an ce akwai mai mujalladi 8, kamar Arrayahinul Adira, muci kaɗai mujalladi 8 ne. Yana da Almutashabihu fil Qur'an bayan ma'anil Qur'an, ma'ana shagufun bi tafsiril Qur'an wa sharh ma'ani, ya rubuce rubuce akan Qur'ani daban-daban. Yana da Akhbaru Qudati Baghdad, yana da Naz'atu Ahli al-Fiqh wal Hadith, yana da Al-Majazatun Nabawiyya, yana da Talkhisul Bayan an Majazatil Qur'an, yana da Siyaru al-A'immatil Adhar. Kun ga kenan wannan littafin ma ya rubuta daga baya. Bayan Nahjul Balagan ya rubuta waccan bakan damiya da yake sa mawsu'ar da yake son yi. Kan ku manta wani abu, ko in ce ya kamata ku san wani abu dan ba manta za ku ba, wata ilba ku san shi ba, cewa yana da ɗaita ƙuruciya suka ba shi guba ya mutu. Qataluhu masmuman fil khamisati wal arba'in min umri. Sun kashe da suka ga irin haskensa, to suka taɗe shi. Yana shekara 45 suka ba shi guba ya mutuwar dare ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murtaza dan uwansa ya masa baituka: malin rijali lifaj'atin jazamat yadi wa wajadtu law zahabat alayya birasi ma ziltu ati wirdaha hatta atatfaha sautuha fi ba'd ma ana hasi wa talatuha zamanan falamma sunnimat ya rab wa madaltuha zamanan. Yace ina ta boyansa zamanan, ba na son in biyan bashi da shi. Yace wato ya fahimci komai zai iya samun sa. Ki madaltuha zamanan, ina ta koyansa. Wannan shakikinsa ne ke mai da tsari. Yace falamma summimat, yayin da suka bashi sammu, lam yasilha madali wa dula nikasi. Boye wanda nake mai da zamanin da na daɗe ina ta adana shi ba su hana shi tafiya da suka bashi guba.
Lillahi umruka min qatilin qasirin wala rubba umrin dala bil adnas. Yace mamakin albarkar shekarunka a kankanin shekaru kai al'amura iri iri, min qatilin daga wanda aka kashe, qasirin da ƙananan shekaru, wala rubba umrin dala bil adnas, yayin da akwai masu shekarun banza da suka yi tsayi a dauda. Yace akwai wasu a ɗaya gefen sun samu shekarun na banza marasa amfani cike da dauda. Yace amma kai shekarunka sun tsarkaka, lillahi umruka, sun tafi a Allah. Da haka kuka yi hasara ba mutuwa akan ƙuruciya. Ya Allah, kun ji ƙarshen asharifin razi guba. Haka za ta amalu ma'ahum, haka suka yi mu'amala da su. Wabittali a ƙarshe kuma bayan sun kashe su, sun musu ƙulle-ƙulle, sun soke su a jarhi da ta'adili, sun hana masoyansu haƙƙin magana darwaita ilimi, an ɓata su da zuru da butan, su ma an hana su yin maganar. In sun faɗi ilimin a kushe, a ƙaryata, a Musa, a rufe, a take, a baje ƙimarsu, a rushe hadisansu, a ɗaga magautansu. Duk a baya waɗannan abubuwan kuma aka yaɗa jahilai ne ba su san komai ba. Jahalatul la ya'lamuna min dini jaddihim shay'an. Ba za a yi kuka ba? Mun sa adadin kukan da nake ina irin wannan karatun? Ta nake wani lokaci in kuma in ta kuka, in ta kuka. Saboda kan na zo karatu sai a gani a tafashi, bahasi ne tafasa ne. Da kuma cewa ai ga karatu salin Allah ce ba zan iya ba, sai dai ko a daina sawa a rediyon, ko a haƙura a sashi yadda nake yi. Amma waɗannan maganganun abuna sun fi duk wani jawabi, tun da duk sauran jawaban da zan ane wannan ne ko rashin sani ya hana a yi, ko tsoro, ko rashin sani, ko tsoro, ko ƙin gaskiya, ko duka. Ban ga kuma dalilin da ba zan yi wa manzon Allah wannan aikin ba. Ban da wani amfani in ban kira da al'umma annabi wannan saƙon ba. Ai gashi komai na faɗi inda yake, kuma tsiti da suka yi sun duba ni akwai. Duniya ce ta shamila yanzu. In ba bai naci da na ba yanzu ba dole sai ka sai littafi ba. Ana faɗa ka shiga shamila ka sa sai ta nuna ma. Shirin da suka yi da abin da nake faɗa an duba akwai ne, da ba a yi mun shirin ba. To tunda akwai, dan me za a bani kai ma da kake kan ƙarya ka gane kan ƙarya kake, ban maka dole ba, dan me za ka mun dole kan abin da gaskiya ne kuma ka san gaskiya nake faɗa? Kawai a ƙyale waɗannan bayan Allah da su da zamani ya kai galgala su, an musu da ransu sun mutu kuma ba za a bar su ba. Kuma yanzu ana ta hanke da mutane ko zazzabo. Daidai ne yanzu wannan abin da suka kan tarjamar wannan salihin bawa, ko ba jikan annabi ba ne ya kamata a yi? To balle jikan manzo Allah ne, ga nasabar sana karanta muku kuma duk sun kawo ta, ba sa musawa. Sharif haka suke kiransa, Sharif Abu Hasan Rabi haka suke kiransa. Har Zahabin ku duba ku ga Sharif haka ya kira shi. Ma'ana jikan annabi, na san jikan annabi ne, amma na kishi sai me haka kuma ya masa waɗannan abubuwa da ya masa. Haka ku gafarce ni, ni a guri na shine amfanin teburin nan. In muka fito muku da waɗannan haƙiƙoƙi, to wannan shi zai sa za ku zama tare da ni 100% sadda za mu zo wajen na za mu ciro ma'anonin Alƙur'ani, da yaya za mu taka tsantsan wajen faɗawa mummunan hannu, tunda abu ya zama ruwan dare, shehuwa ne, shehuwa ne, shehuwa ne, sai ka ga hannunsu dumu-dumu abu. Mafi muni sai ka ga wasu suna sana wallahi, tajriba yau da gobe suna ma wallahi sun gane suna sana suke, sun yadda ne kawai ko me za a yi. Salati ga annabi. Ma sallata ala sayyidina Ibrahim wa sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa idh qataltum nafsan, qataltum nafsan. To, akwai ma daga China wanda suka turo a musu talqini. Ina list ɗin mutum 18 daga birnin Sin sun aiko da list ɗinsu. Eh, to su yanzu talqini zan yi ko sun ji a waya sun karɓa, amma da kyau dai in sun samu dama Ko in sun zo nan da ƙara musu yi fuska da fuska, ko in sun samu wanda yake da ijaza ya yi musu. Shi fa ijaza na duk wanda aka fa yana da ijaza zai yi, duk wanda an taɓa mai shi ma zai iya yi wani. Eh, wuyar da zai zama wanda an maka fuska da fuska shi kenan, za ka iya kowa. Saka a yanzu suwaye za a yi wa mutanen Gombe? Ina suke? Su nawa ne mutanen Gombe? Sun zo sun kawo mana ziyara kuma suna son zan musu talqini. Muhammad Umar, Ismail Muhammad, Shu'aib Tanim, Bello Umar, Bello Muhammad, duka daga garin Gombe. Muna musu maraba. To kafin mu rufe da addu'a jama'a, a rufe ido mu talqini. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To alhamdulillah, sai su buɗe idansu. Allahumma innaka ba'athta rasulaka ya dhal kalima wa atau ilayha aljanna wa innaka la tukhlifu al-mi'ad. Falamma asafuna yawma tubla yawma idhin ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ لقد ابتغوا الفتنة. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. برحمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Karatun tafsirin Alkur'ani mai girma kenan kuka saurara tare da Maulanmu a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. Wannan dai shine zama na 16 a cikin tsarin wannan karatu. An yi wannan karatu kuma ranar 11 ga watan 6 2017 miladiya. Kamar kullum, Auliya Allahi Recording Center ya ɗauko muku wannan zama. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 080 36 02 85 58, ko ka neme ni a kan titin Kofar Mazugal, daula da gidan Sarkin Ƙofa, a nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.